Bani hankuri, sai ya zo yana bani tausayi. To sai ni ma na amince cewa to zan yi wannan abu. Ta ce saboda shi, fi sabilillah, na je na bi wani, kuma wanda na bin already ni da shi, wato ni da shi na nan. Sannan ma na zo na ga miji nan ga muka yi aure. Saboda shi sai na fara ina kiran shi kan waya, sai wato firanmu ya zo ya yi tight, sai na fara zuwa wurin shi, sai na doki ciki. Kuma ta ce, Munira.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka, wato tashar Northern Storyline. Tasha ce da ta kasance wajen kawo muku labarurruka na ban al'ajabi da ban takaici da ban haushi. Wato duk abin da ya shafi al'umma wanda zai ilmantar ya fa'idantar kuma a ɗauki darussuka akan rayuwa. Na haka ku danna mana subscribe.
Ta ce matsalan shi ne me? Ta ce mijina already ya wato ya yi aure ne, ya saki matan. Da ya yi aure, it was less than wani 3 years shi da matan suka bari. Domin wato haihuwa bai shigo tsakanin su ba, ta yi ciki ba. Amma before then, ta ce mijina da kanshi wato ya girma, za shi, ta ce za shi around 50 years kenan, kuma bai da da ko ina, ko da a ce dan waje, wato bai da da. Saboda shi mutanen unguwan ma na zargi cewa shi ba namiji bane. Don shi bayan ya aure wannan amaryar nasa, to sai amaryar ta tana yawo da shi unguwa, tana nuna ma mutane cewa mijinta wato bai haihu, ba namiji bane and all that. Ta ce saboda shi, wato ta ce mijina ya koro min cewa ga abin da ya sa ya saki wannan matan nasa. Saboda shi ya saki matan, sai ya zo ya aure ni. Ta ce before ni da shi mu yi aure, ya koro min komai. Kuma ya ce tun da ya tashi, wato ya jarraba da yana ga cewa ko da ya iya yi ma wata ciki, bai taba, wato mace ba ta taba zuwa ta ce mishi ina da cikin ka ba. Saboda shi bai sani ba ko ita a kanta Allah ya bashi ‘ya'ya. Sai ta ce, Munira, sai ni ma na promise shi cewa na mishi alkawali cewa da ikon Allah idan na shigo gidansa to zan yi ciki, wato na bashi ‘ya'ya. To ta ce, Munira, bayan an yi wannan aure an gama, sai ina ga cewa mun yanka sahon wato shekara ɗaya, ciki ko bari ban taba yi ba. Ta ce sannan shi da kanshi ke nuna min cewa matsala ne wanda yake da shi, low sperm count, wato ba zai iya ya yi ma mace ciki ba. Ya ce ya fara jinyan wannan, ya je hospitals, ya zaka ya give up. Ya ce saboda shi sai mijin da kanshi ya ajiye ta, ya ce mata shi ya yafe, amma su yi waton alkawali, su yi ma juna alkawali, shi ya yafe idan ta samu wani namiji waje wanda ita da shi za su yi fasikanci, ta yi ciki, ta haihu, yanda za a yi wato za ta cover shi, mutane ba za su ga cewa zargin da suke yi a kan shi ko kuwa maganan da first wife ta zo tana yi gaskiya ne. Saboda shi ya yafe idan ta samu wanda yake son ta, ko kuwa idan tana da wani ex, ta je wato ta yi amfani da shi ta yi ciki. Ta ce, Munira, fi sabilillahi na yi wannan saboda shi ni da shi mun samu wato first born mace ce. Yanzu haka yariyar na around 9 years. Kuma ni da wannan mutum no wanda ni da shi muka yi wannan abu muka samu first born, muka kuma yi wannan, yanzu aka kuma wannan shi ne part 2 wato na video wanda wannan bauyan Allah wato mijinta ya bata izini cewa ta fita, wato ta je waje, ya yafe, ta je idan ta samu wani namiji daga waje, wato ta ɓoye dai su yi fasikanci, su yi zina, ta iya ta doki ciki ta kawo, wato ya zama na cikin shi ya mata, sabida mijinta wato ba zai iya haihu ba. Kuma tana nuna min cewa, Munira, ba wai bai iya yi sunna da ni ba, ba wai bai iya kwana da ni ba, yana iya kwana da ni, amma to produce wato bai iya ya haihu. Ta ce saboda shi mijina, kamar yadda na riga na faɗa cikin part 1, sai mijinta da kanta ya ajiye ta, ya ba ta hankuri. Ta ce, Munira, mijina, ta ce ni da farko ma da ya kawo min wannan zance, na yi kuwa, na yi kara, na ce na gaya ma wato mahaifiyarsa. Ta ce na dai ki in yi wannan ne. Ta ce amma a san
Fatan kun shirya tsaf don ci gaba da jin wannan labari mai matuƙar ban al'ajabi. Wato wannan labari akwai darussuka masu ɗimbin yawa da za a ƙara da su.
Sai ya zo yana bani tausayi. To sai ni ma na amince cewa to zan yi wannan abu. Ta ce saboda shi, fi sabilillah, na je na bi wani, kuma wanda na bin already ni da shi, wato ni da shi na nan. Sannan ma na zo na ga miji nan ga muka yi aure. Saboda shi sai na fara ina kiran shi kan waya, sai wato firanmu ya zo ya yi tight, sai na fara zuwa wurin shi, sai na doki ciki. Kuma ta ce shi wannan saurayin bai san cewa mijina ya san da zaman abin da ni da shi muke yi ba.
Shi yana ga cewa wato muna boyewa ne muke fasikancin, amma bai sani ba. Kuma ni ma ban taɓa gaya mishi cewa wato mijina ya san da zama, saboda mijina ya ce mu don Allah rufa mishi asiri kan bari wato shi da kanshi ma saurayin ya gane. Saboda shi ta ce da na doki ciki na farko, sai na bar zuwa wurin shi kullum da wato ni da mijina ne. Ta ce Allah ya ba mu ya mace, yarinyar ta girma, ta samu wani 4 years, still ina bin shi saurayin. Sai ya kuma wato na kuma doki ciki. Ta ce kuma da na doki cikin first wife, first daughter na, sai da na ga cewa ina da ciki, ban kara takawa a wurinsa ba. Second born kuma haka ne, da na doki ciki ban kara taka wurin saurayin, kullum ina kwance bayan mijina. Ta ce hal wato dai second born nakuda ya kama, na je hospital na haihu, sai wato yariyan ba ta wato ta koma, ba ta rayu ba kenan, ta koma. Ta ce yanzu haka, Munira, ba na son, wato na kai point da ba na son yi wannan abu. Yanzu haka ta ce na regret abin da na yi, saboda ina kallon yariya na cewa ga babanta, kuma wato mijina shi da kanshi ya san shi ba shi ya haife ta ba, amma shi ke ɗaukar nauyi. Ba na son in yi wannan abu. Kuma yanzu haka mijina na takura min cewa wato in sake in je in yi da guda is not enough for him. Na ce ni ba zan yi wannan ba, yana takura min and I don't want to do it. Ta ce yanzu haka ni ina son ma in bar auren. Jama'a, dan Allah ku kawo ra'ayinku.
Kar ku sake a baku labari ba tare da kun ga ci gaban wannan labarin namu ba. Ina mai matuƙar tabbatar muku cewa idan kuka sake kuka kalli ci gaban labarin nan, za ku sha matuƙar mamaki yadda za a ƙarƙare a ƙarshen abin. Don haka ku danna subscribe don ci gaba da samun labaruka irin waɗannan.